ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Juma'a, 30 ga watan Allah al-Muharram ko 1 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya, cikin wannan masallaci mai albarka na Ubay bin Ka'abin, wanda yake UDB Road, Tarauni, kuma Nasarawa Local Government. Za mu shiga darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka, Kasabu Sukkar. Duk da sukkar ɗin za a iya yin takfif saboda a haɗa tsakanin ƙarshen sunan da shi, Kasabu Suka fi nazmi Nukhbatil Fikar, amma asali Kasabu Sukkar, sukkar haka yake, as-sukkaru shine suka. Za a iya takfifin sa a ce Kasabu Sukar fi nazmi Nukhbatil Fikar, amma in an faɗa ɗin ma har yanzu dai an samu tawafukin, an samu saja'in tsakanin su. Na'am. Na'am. Eh, mun yi bayani akan fassarar darasin, ka saurari darasin farko na littafin. Bisa al'ada karatun mu ai muna farawa ne daga me? Sunan littafi. Yauwa, sai mun fara sunan littafi, mawallafinsa, muqaddima, sannan ake shiga karatu insha Allah. Za mu tashi taqsimul garib ila mutlaqin wa nisbi. Al-garib ɗaya ne, ko kuma ce shine cikon aksam na hadisi wanda yake mai al-ahad. Ya gabata cewa mun san cewa al-hadis ya rabu gida biyu, mutawatir da ahad. Ahad ɗin nan akwai sahih, sannan kuma akwai hasan, la akwai mashhur, akwai aziz, sannan kuma akwai mai, akwai garib. To garibin sai ta ya rabu shi ma, akwai al-garib al-mutlaq, akwai kuma al-garib nisbi. Hadha ala al-mukhtar wal gharaba isman fima qala dhul isaba. Al-awwal al-hasil fi asl as-sanad fasammihi al-mutlaq, والثاني ورد فيما عداه سمه بالنسب، وهو قليل ذكره في الكتب. هذا على المختار. Wannan bayani da malam ya faɗa a bisa abin da yake mai abin zaɓi, a bisa zancen da aka zaɓa. Wannan cikon magana ce ta mai wa qad yufidu al-ilma a'ni an-nazari idza atat qara'inun lil khabari. Hadha 'ala al-mukhtar. Shi sa ya shaula kwama dan ya zama takmila ce, cikon zance ne ga mai abin da yake ya gabata. Sai ce wal garaba, sai magana akan garaba, wato hadisi garib kenan. To garaban nan kismani, ta rabu gida biyu. Fi ma qala dhul isaba, ma'ana wifqa ma qalahu sahibu kitab al isaba fi tamyiz as-sahaba, wa huwa man? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Cikin abin da mai littafin al isaba ya faɗa, ya ce al awwalu, yana nufin aina ya faɗa a cikin asalin littafin da muke karatu a kansa, shine mai Nukhbatul Fikr fi mustalai ahli al-athar. Yace al-awwalu, na farko, al-hasilu, akwai garaba mai faruwa fi asli sanad, a farkon sanadi. Ina ne aslu sanad? Awwal sanad. Ina ne awwal sanad? Shine tun daga wato ainihin sahabbai, haka ne ko? Akwai garaba daga sama, akwai garaba daga tsakiya, akwai garaba daga ƙasa. Garaba daga farkon sanadi shine daga wa? Daga kan sahabi. A samu sahabi ɗaya ne ya rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce an samu nan hasalatul garaba fi madha? Fi asli sanad. Kama hadisin Umar dan Khattab, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin Umar dan Khattab shi kadai ya rawaito hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan sahih misalan liman, limadha? Lil hadith al garib fi asli sanad, wanda ake cewa da shi mai kenan? Al-mutlaq kenan ko? Yawwa. Fasammihi al-mutlaq, ka kira shi mutlaq. Wasani, sai kismi na biyu, warad, shi kuma ya zo fi ma adawu. In dai ka samu garaba ba asulus sanad, kamar a ina kenan? Wasadus sanad, haka ne? Akhirus sanad, ya sunanta wannan? An-nisbi. Shine fi ma adawu sammihi bin nisbi. Kama a ce babu duk a cikin isnadin hadisin nan babu wanda aka samu fitaccen mai ruwaya da ya rawaito hadisin in banda Malik, haka ne ko? Kamar daga Malik sai wa'yansu ba mashahurai ba.
To sai a ce hadal hadisu garibun ne bin nisba limaza? Bin nisba li Malik. Shine garibun nisbi kenan. Dangane da samun mutum marawaici a cikin hadisin, domin akwai isnadin da za ka karanta su dukkan wanda suke cikin rijalin hadisin ma baka san su ba, ko kuma a'a ba wani fitattu ba ne ba. To amma sai aka samu a cikin isnadin akwai wani fitacce kuma a tsakiya, a tabi'i ya zo ko a tabi'u tabi'i ne ya zo. To ya sunan wannan hadisin? Garib. Amma garibin maza? Nisbi. Me ma'anar nisbi a nan? Bin nisba li hadha shaks kenan. Kama a ce Shu'uba, an samu a cikin marawaitan hadisin nan akwai wa Shu'uba, duk ragowar wanda suka rawaito zuwa ƙasa da ƙasan Shu'uba babu wani fitacce kamar Shu'uba. To sai a ce garibun ne bi maza? Yawwa, bin nisba li maza? Li Shu'uba, domin ba a samu tamkar Shu'uba ya rawaito hadisin ba a daidai inda ɗabaka Shu'ubar take. Da fatan mun fahimta. Sai ce wa hawa qalilun dhikruhu fil kutubi. Amma shi hadisi garib nisbi ambatansa kaɗan ya zo a cikin littattafai. Wannan ta'un sukuni ake mata saboda ta daidai da nisbi, kutubi, kutubi ba kutubi ba, kutubi, saboda ma'aunin waƙa yawwa shi ya jawo haka. تقسيم الخبر المقبول إلى صحيح وحسن. Raba hadisi abin karɓa zuwa ingantacce da mai kyau. Hadisi dama ita ce gayan ma. Ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad, fadhanika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Duk mecece manufa ta karatun ilimin hadisi? A san makabuli, a san mardudi, kamar da su ya faɗa a cikin Alfiya. To hadisi makabul wanda ya karɓin ya rabu gida nawa? Gida uku. Akwai sahih, akwai hasan, akwai kuma mai da'if. Kuma in ka so ka ce ya rabu gida nawa? Biyar. Akwai sahihun li zati, akwai sahihun mai li ghairi, akwai hasanun li zati, akwai hasanun li ghairi, sannan kuma summa da'if, wa huwa kuma abwabun kathira. To amma a taƙaice biyar. To hadisi maqbuli ya rabu ila sahihin wa hasan. Tunda an ce maqbuli, ai ba sai ba za mu ce mardudi ba, haka ne ko bai shiga ba? Maqbuli kadai iya sahihi, hasan, domin da'ifi ai gairu maqbul. Sai dai idan muka ce da'ifin ba da'ifi ne shadid ba, akwai inda ake karɓar tasa, musamman a cikin babun at-targhibat wa tarhibat. Shi ma da sharaɗi kada a samu a cikin isnadin akwai wani makaryaci a bisa annabi ƙarara, ko kuma a ciki akwai wanda ake tuhuma da ƙarya. Akwai bambanci tsakanin makaryaci da wanda kuma me ana tuhumarsa da ƙarya. Duka makamai ne guda biyu, suna cikin asbabu ta'an fi rawi. Wa huwa bi naqli al-adli dhi tamami fi dabt ma yurwa an al-a'lami, muttasilan isnadu ma yarwihi, la illatun wala shududun fihi. يدعى الصحيح في العلوم عرفا لذاته وإن نظرت الوصف. وهو شي حديثي مقبولي musamman sahihi, ya ce wa huwa bi naqlil adli, shine hadisin da aka samo shi, ko kuma ce wa huwa ma yurwa kenan, shine abin da ake rawaito shi bi naqlil adli, ta hanyar ɗaukowar cirowar adali. In an ce adali, wanda yake ya siffanta da siffofi na amana, ya siffanta da siffofi na nagarta. Zittamami, ma'abocin cika, fi dabtin, a cikin hadda, ma'ana haddasa mai cikakken hadda ce, dabit ne cikakke. Ma yurwa anil a'lami, wa hawa ma yurwa anil a'lami, zaka ɗaukowa wa hawa ma yurwa anil a'lami, shine abin da ake rawaitowa daga manyan marawaita, amma bi naqal adli, ta hanyar ɗaukowar adali, zittamami, ma'abocin cikar hadda ko ma'abocin cika, fi dabtin, a cikin fi dabti ma yurwa, a cikin abin da a cikin haddace abin da yake ake rawaitowa anil a'lam, ma'ana zama yana da dabat cikin abin da yake rawaito. Muttasilan isnadu ma yarwihi, sannan kuma sharɗi na gaba, isnadin abin da yake rawaito shi zamto ya haɗe, ma'ana babu mai kenan, babu inqita. Sannan kuma la illatun, babu illa, ita ce dai inqita'in daga cikin illa inqita'i, wala shududun fi, sannan kuma babu mai sabawa siƙoƙi ko kuma ausaƙai daga wannan mai ruwayar fi a cikin wannan isnadin. To yudu as-sahiha, irin wannan ana kiransa hadisi sahihi fil ulumi urfa, urfan adatan, al'adan malaman suna kiransa da mai hadisi sahihi, kuma sahihi wani iri? Li zatihi. Wa in nazarta alwasfa, wannan kuma ta magana zai shiga. Kafin mu wuce, za mu gane a nan gurin malam ya ambata mana sufofin hadisi sahihi guda nawa?
Al'adl, sharaɗin hadisin ya zamto bi naqal al-adli dhi tamami muttasilan isnadu ma yarwihi la illatun wala shuzuzun fihi. Kaga sharadai guda nawa? Guda biyar. Yawwa, haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli ma yarwa, haddu sahihi mutlaqun bi waslihi. Cikin alfiya, haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqlihi. A ta san mana alfiya mana, haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli ma yarwa sahihi ولم يكن شاذا ولا معللا والحكم بالصحة والضعف على ظاهره لا القطع إلا ما هو كتاب مسلم أو الجزء في سوى من تقدوا فابن الصلاح رجح قطعا به وكم إمام جنح والنووي رجح في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب ليس شرطا عدد ومن شرط رواية اثنين فصائدا غلط. المهم hadisi sahihi baya zama sahihi sai ya me, sai ya cika wayannan sharadai. Me wannan yana faɗa ko bai kuni abda'u bil hamdi musalliyan ala muhammadin khairu nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadisi idda wa kullu wahidin ata wa hadda fal awwalu sahih fal awwalu فالأول الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. طيب، وإن شرطai da malamai suka faɗa musulunci ya yarda da su, kuma an sanya su ne domin tantance gaskiya daga ƙarya da kuma amana daga rashinta. Malam ya ce wa inna zartal wasfa, idan ka dubi wannan siffantawa, wajadta fihi thabitan wa athbata li ajli hadha qaddamu ma qad ata عن البخاري من صحيح ألفا وبعده لمسلم مصنفا. Idan ka kalli wannan siffa da aka ce ko haɗewa kaza kaza, kaga ai dole a samu me, za a samu attafawut, dole wani zai fi wani, ko a wajen malaman masu fitarwar ko a cikin suwa marawaitan. Shine wa inna zatar wasfa wajadta fihi thabitan, zaka samu wanda yake tabbatacce wa athbata da kuma wanda ya fi me tabbata. Wajatta thabitan tabbatacce wa athbata da kuma wanda ya fi tabbata. Li ajli hadha malata, saboda dalilin wannan, qaddamu sai suka gabatar da ma qad ata, abin da yake ya zo anil Bukhari daga Imam Bukhari min sahihin allafa, daga ingantaccen littafin da ya wallafa. Dalili shine Bukhari ya fi haɗa wa'annan sifofi fiye da Muslim. Wa ba'dahu, sai bayan Bukhari, musannafa li Muslimin, ma'ana littafin sai suka gabatar da musannaf, littafin da Muslim ya wallafa shi. Wa ba'da dha shartuhuma wa inna man yakhifu dabtan falladhi yarwi al-hasan li dhatihi wa qad yasihu in atat turqun lahu bi kathratin ta'addadat. Wa ba'da dha, bayan Bukhari bayan Muslim sai wanne kenan? Wato wannan sahihi a dunkule malam yake su faɗa maratibus sahih. Maratibus sahih na farko shine mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, sannan man farada bihi al-Bukhari, man farada bihi Muslim, ma kana ala shart al-Bukhari wa Muslim, ma kana ala shart al-Bukhari, ma kana ala shart Muslim, ma kana ala sharti ghairihima. Shine martaba sa guda nawa ce? Guda bakwai ce. Shine wa ba'da za shartuhuma, bayan Bukhari da Muslim, bayan Bukhari bayan Muslim, to shartuhuma sai sharadin su. Duk da malam bai faffasa shi anan ba, to amma ga fasawar mun yi ta. Wa inna man yakifu dabtan, sannan duk mai riwayar da ya samu sauƙi a hadda, haddasa ta zama mai kenan ya saka yau ba nauyi, bai da ƙarfin hadda, to falladhi yarwil hasan, abin da ya rawaito zai zama mai kenan hasani ne. Shi yasa aka yi wa mai Baiquniya gyara ko yace wal hasanul wa kullu ma artubatul husni kasula akan hasan. Sai ka dan dawo baya kaɗan sai ka taso ta.
Yawwa, wal hasan al ma'ruf turqan wa gadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat. A nan gurin kaga zahirin lafazin mai Baiquniya sai nuna cewa kurin mai rashin shahara ta marwaita su suke jawo yau ya zama hasani. To kuma ba haka ba ne ba. A inda malamai suka samu ittifaki shine tamamu dabt ne da kuma mai khifatu dabt. Wal hasan al ma'ruf turqan, sai amma sai ce mai wagadat rijaluhu la kasahihi, ma'ana wagadat rijaluhu ishtaharat ishtiharan laysa kashtihari sahihi. Kaga kuma ba haka ba ne ba. Bal yasa da yawa akwai masu malaman suka mata dirazi sun gyaggyara ta wannan baitin. Akwai wanda suka gyaggyara baitukan daga cikin wanda suke daga cikin sharaɗin baiti ko kuma ta'arifi ya zamto mai an yakuna jami'an mani'an. To daga wannan sharaɗin nasa akwai bai zamto jami'an ba. Shine farladhi yarwi al-hasan, abinda ya rawaito ya zama hasani, hasan din li zatihi. Wa qad yasihu, amma ana iya samun hadisi hasan li zatihi sai kuma ya zama mai kenan sahihu, shine ma'ana yasihu. Amma da sharadin in atat turqun lahu, idan an samu wa'insu hanyoyin nasa sun zo masa bi kathratin da yawa, ta'addadat, wanda suka yawaitu. Haka ne ko? Kamar yadda hadisun sahihun li ghairihi yana iya zama sahihun li zatihi, haka ne? Hadisin hasanun li ghairihi, la hasanun li ghairi, ai an ce li ghairi li zatihi, to bai buƙatar wani, shi cika sharaɗansa. Bi ghairihi kuma in ya zanto mai kenan wa'insu ne suka haɗu suka zama da shi. Haka nan hasanun shi ma bi ghairihi, wannan ana iya cewa li ghairihi kuma ana iya cewa bi ghairihi, domin duk suna fa'idantar da ta'lil ne. Li ghairihi ai li sababi, li ajli ghairihi, bi ghairihi bi sababi ghairihi. Ana faɗa hasanun li ghairihi, hasanun bi ghairihi, duk yayi. Wa in tara rawi lahu qad jama'a fil wasfi bis sihhati wal husni ma'a, فإنه عند انفراد من روى تردد العالم في هذا وذا، ما لم يكن فوصفه بذين كان اعتبارا منه لاسنادين. Yace wa in tara rawi, idan kaga mai riwaya, qad jama'a lahu, ya hada wa abin da ya rawaito, ya hada masa fil wasfi a wajen siffa, ya hada masa bis sihhati wal husni ma'a, ya ce sahihun kuma ya ce mai hasan, ko ya ce hasanun sahihun, kamar yadda hakan ya yawaito a haƙin wa al-Imam Tirmidhi. Ya fitar da hadisi ya ce wa qala wa hadha hadisun hasanun sahih. Kaga a lokaci ɗaya kuma mun san martabobin nan daban-daban suke. Sahihun ya fi hasan. In dai an ce hadisi ya ma dama ya zanto sahihi, ai ba buƙata kuma a ce wani hasan ne, tunda ai ya wuce martabar hasan. Kamar ka ga ɗalibi ka ce wannan ai dan firamare dan sakandare ne, kaga ai ba buƙata. In ka ce dan sakandare ne, ai yana nufin komai, ai me ya gama da primary. Amma ka ce masa ai dan primary ne kuma dan secondary ne, wannan ba buƙatar haka, no need ka faɗa haka. Fa inna wace domin idan ka ja faɗa haka, in dan firadi marrawa, yayin kaɗaituwar abinda wanda ya rawaito, idan ya zama na cewa hadisin nan isnadinsa ɗaya, hadisi ne guda ɗaya kuma da isnadi guda ɗaya, to in ka ji malami ya faɗa haka, to ga dalilin taraddada al'alimu, malamin ne ya waye ya shakka fi hadha wa za, fi hadha ma'ana fi kaunihi sahihan aw kaunihi madha hasanan, shine abin da yake nufi. In ka ji ce hadisun hasanun, sai zanto kenan ana kadarta au kenan hadisun hasan, hadisun hasanun sahihun, ay hadisun hasanun aw sahihun. Sai ka ƙara bincike, shi dai malamin a yanzu haka karatunsa ya kasa ba shi dama ya yi taking side guda ɗaya game da sha'anin mai martabar hadisin ko darajarsa, yasa sai ya haɗa maka zai iya zama da sahihi, zai iya zama kuma hasan. Amma wannan sai in ya zama in dan firadi marrawa kenan. So kuma sai ya ce malam yakun, mutakar kuma in bai kasance ba, malam mutakar ya zama mai kenan hadisin ya tashi daga ba isnadinsa ɗaya ba, to fa wasfuhu bi zaini. Idan hadisin kuma yana da isnadi guda biyu, mutanen Kano sun rawaito, mutanen Kaduna sun rawaito shi, misali mazajen Kano daban haƙi zuwa ƙarshen hadisin, mazajen Kaduna daban haƙi zuwa ƙarshen hadisin, to kuma hadisin dai ƙwaya ɗaya ne, to sai aka ce masa hasanin aw sahihun. To me ake nufi kenan? Kana atibaran, zai zama an faɗi wannan hukunci ne saboda la'akari isnadin nan guda biyu. Kila isnadin Kano ya zama mai kenan A mu ce sahih. A ai so ne ko mu ce na Kano ya zama sahih, haka ne ko? Sai mu so kanmu, sai wato na Kaduna sai mu ce mai kuma hasan ne. Yawa, in hadisi yana da isnadi guda biyu, amma in isnadi ɗaya ne to shakka ce ta kama wa, ta kama malamin, ko hadisin ya zama hasan ko ya zama sahih. An fahimta? Nan malam ya ce lisnadaini, kuma kamata ya ce mai li isnadaini, domin alhamzar ai hamzatu qata'in ce, haka ne ko? Cewa ake asnada yusnidu isnadan, ba hamzatu waslin bace. Shi yasa nake cewa qultu fihi darura shi'riyya haythu ista'mala an-nazim hamzat al-qata'i isti'malahu li hamzat al-wasl wala alayhi li'annahu mudtarrun fi dhalik fa huwa ma'fuun anhu fi. Haka ne ko? Saboda waƙa ce, in yanzu ya ce li isnadaini, waƙa ta kare, ya ƙara wani abu da ma'aunin shi ya karye, la yastaqim. To shi yasa wannan ana kiranta darura shi'riyya. Hamzatu qata'in tana iya zama hamzatu waslin, hamzatu waslin tana iya zama hamzatu qata'in, indai a waƙa ne. Ita hala ce ta ittirar, ba hala ce ta mai ba ikhtiyar ba. Hukmu ziyadati thiqati wa taqsim al hadith, ko wa taqsim al hadith ila mahfuzin wa shadhin wa ma'rufin wa munkarin. Hukuncin ziyada ta athiqa. In an ce athiqa shine malami yana da ɗalibai guda biyu, muƙaddara misali guda biyu, yana da Zaidu, yana kuma da mai Amru. Shi kuma malamin sunansa Hamid masalan. Sai ya gaya musu wata magana ko hadisi, sai Zaidu ya kawo cewa malamin ya ce a cikin saƙon kenan manzan Allah ya aikata wannan abin sau uku. Shi kuma ɗayan sai ya ce manzan Allah ya aika, malamin ya gaya masa ya aikata sau uku kuma ya ƙara da kwana ɗaya, kaga ya zama mai kenan sau huɗu kenan. To kaga wannan ziyada ce, ziyada ce wanda ke ya kawo ta. To ziyada idan ya zama na cewa ba ta karo ba, ba laifi. Kamar an ce manzan Allah ya je ranar Litinin, ya je Talata, ya je Laraba, duk sun kawo wannan. Amma sai shi ɗayan sai ya kawo cewa ya je Litinin, ya je Talata, ya je Laraba, kuma ya je ranar Alhamis. Wannan ƙarin da ya zai cutar da wannan? A'a, zai cutar da riwaya ɗaya abokin nasa? Ai ba zai cutar ba. Kaga ai bai ƙaro wani abu da zai tashi maganarsa ba. Amma idan misali kamar marawaitan guda biyu, sai ɗaya ya ce malamin su ya gaya masa ai manzan Allah ya je wannan gurin ranar Alhamis ne kaɗai, shi kuma ɗayan sai ya ce malamin ya faɗa musu manzan Allah ya je wannan gurin ranar Laraba ne kaɗai. Akwai karo a nan ko ba karo? Akwai karo. To idan ziyaratu sika ta zama babu karo, to makabula ce. Idan kuma akwai karo, to sai a tsaya a kalla tsakanin wannan da wannan, ma'ana sura marawaitan guda biyu, wane ne ya fi zama amintaccen mai riwaya daga wannan malamin? A wani ai shine mai babban ɗalibinsa kuma mai kaza mai wanda ake kadarta masa inganci da nagarta, shikenan kalas, sai a ce mai a fifita riwayarsa, shi kuma wancan sai a mai da ta zama mai kenan, ta zama da'ifiya. Da fata an fahimta. Shine mala ya ce wa in atat ziyadatun lirawiya fa innaha tuqbalu lal munafiya li awthaqin minhu wa mahma. Ana a gyara ba min dan ma ce minhu, minhu wa mahma khulifa bi arjahin fasammihi mu'arrifa bi lafzati al mahfuz wal muqabila بالشاذ والمحفوظ إن يقابله ما ضعفوا فذلك المعروف قابله المنكر والضعيف. سيتي وإن أتت زيادة للراوية، idan ziyada, idan ƙari ya zo ga mai riwaya, an ce arrawiya, arrawi ne fa, sai aka ce masa arrawiya saboda kasara, idan yana da yawan riwaya sai a kira shi rawiya, kamar da suka faɗa ko Hammadun rawiya, Hammad mai yawan riwaya, arrawiya mai yawan riwaya. Na'am, eh, kama annabiga, wannan ta'un da aka ƙara masa, kaga ba ta mace bace ba, wani da gaske dama ma'aunin fa'il ne, ma'aunin fa'il ne an ke ƙara masa ta'un. Kaga rawiya shine wato ainihin rawi kenan. To idan ka samu daɗi ga mai riwaya, to fa innaha tuqbalu, wannan ziyadar ana karɓar ta, amma da sharaɗin lal munafiya, ba mai korewa ba, li awthaqin minhu, ga wanda ya fi shi mai sikantuwa. Misali kamar ɗazu misalin na kawo cewa ya ce sau uku, shi kuma sai ya ce sau uku kuma sannan ya ƙara ɗaya, kaga wannan ai bai kore wancan ba.
To idan shi ma duk wanda ya kawo adadin a cikin wa'annan guda biyu, in dai a sika ne, amma fa da misali wanda ya ce sau huɗu annabi ya je da wanda ya ce sau uku, sai zama ɗaya da ifi ne, ɗaya kuma sika ne, to tawa za a ɗauka? Ta sika kurin. A'a, nan ana magana ne kowa a cikinsu mai shi sika ne, sai ɗaya ya ce uku, ɗaya kuma ya ƙara ya ce uku, ya ƙara ɗaya huɗu, to za a karɓi wannan ziyadar. Domin ko da duk da kasance wasu ɗalibai ga malam wane, zai iya yiwuwa wata rana an samu fakuwa ko rashin halartar wannan ɗalibin, shi kuma malamin ya gaya wannan ɗalibin wannan ƙarin karatun, ba haka ba ne ba? To kaga zai akwai yiwuwa, ba za a ce ai tun da shi ma ɗalibinsa ne ba zai taɓa yiwuwa ya zo da wani abu shi wannan bai sani ba, ba lalle ba. Ko da majalisin karatun sau ɗaya yake ko sau biyu, zai iya yiwuwa a wani gurin ko wata munasabar ko tambayarsa ko zuwa wajensa ya gaya mishi wannan sabon karatun. Amma in ya zama na cewa akwai kuma korewa, akwai cin karo, ta'aru tsakanin na wannan sika da wannan sika, to sai a kalla wanne ne ausak, su biyu ne, da wannan da wannan, wanne ne ausak a cikin ɗaliban wani. In kuma ba ka, sai a kalli adadi. Misali su biyar ne, mutum biyu sai suka ce sau uku a ranar Litinin, mutum uku sai suka ce mai ranar Talata. Yanzu wanne ne mabota adadi? Mutane uku, mabota adadi mai yawa, mutane uku. Sai a gabatar da riwayar masu adadi uku akan masu adadi guda nawa? Guda biyu. Amma fa wannan da martaba su ɗaya, kowanne matsayinsa siƙa ne bai faɗe ba, to amma ta fuskar adadiyya, kammiya sun fi yawa, to sai a fifita riwayarsu akan waccan. In kuma a'a, adadin bai da yawa, su biyu ne, to sai a kalli ausak. Ko kuma su huɗu ne, biyu sun ce kaza, biyu sun ce kaza, to sai a ga da wa'annan biyun da wa'annan biyun su wanne ne suke da ausaqiya, sai a fifita riwayarsu. La'alla wadih. Wa mahama khulifa, duk sanda aka samu sabawa, aka saba bi arjahin, aka saba wanda ya furin jaye. Me yake nufi da arjaha nan? Ausaq. Yawa, to fasammihi mu'arrifa, wanda yake ausaqu in an saba masa, to riwaya sai ita ce bi lafzatil mahfuz, sunanta mahfuz, ma'ana sai a karɓe ta, ita ce haddatacciya. Shi wancan ya samu kwacewar karatu, sai a ƙyale shi. Haddatacciya ita ce riwaya wa ausaq ko arjah. Wal muqabila, to shi ɗayan fa wanda aka saba wan bishazi, idan ausaqu, idan sika ya ci karo da ausaqu, riwayar ausaku ta zama mai mahfuz, riwayar sika ta zama mai kenan shazaza. To akwai kuma lokacin da za a samu sika da kuma da'ifi ne ma, sai da'ifan kuma ya ci karo da wannan, fa sika ne ya ci karo da sika, sai dai wannan din ausaku. To nan kuma aka samu sika ne da'ifi ya ci karo da shi, shine sai ya ce wa in wal mahfuzu in yuqabilu, idan kuma mahfuzi wanda ya karo da shi ma da'afu, mutumin da an riga malaman sun raunana shi, to fa zalikal ma'rufu. To a nan gurin shi wannan sikan shine me? Shine mahfuzi riwayarsa. Shi kuma wannan da'ifar riwayarsa ta zama mai kenan? Almunkar. Shi sunayen da kullum suka bambanta. Shi wannan sika mutane ne guda biyu marawaita, sai mai amintaccen mai ingancin sai ya riwaya, sai mara ingancin sai ya riwaya ta saba ta wannan mai sika din. To ta mai ingancin sunanta mai ma'aruf a wannan lokacin, ba sunanta mahfuz ba, ta sauka ta zama mai yanzu ma'aruf. Shi kuma ta wannan da ya ci karan da shi a sunanta ta zama munkar, ko ka ce da'if. Shi kuma munkar rama amin anwa'i da'if, mardudi ne, haka ne ko? Yawwa, shine qabala wal munkar wa da'ifu. Shi yanzu a nan shi ɗayan da ya fesin ɗinsa ya zama mai kenan? Ya zama munkar, ya zama da'ifi kuma. Al-i'tibar wa tabi' wa shahid. Al-i'tibar shine izna ko la'akari. Wattabi hadisin da ya zo ya rakiya, ko a ce attabi ko a ce mai almutabi. Wa shahid sai hadisin da yake shaida, ma'ana wani hadisi ya zo amma ma'ana ce ta zo, za mu ji bayaninsa dalla dalla. Hadisi ne wanda matsalolin suna da alaka da hadisi garib. Hadisi ne garibi, sai kuma ya samu wata riwaya ta ƙara zuwa ta taimake shi, riwaya ko da lafazinta da ma'ana a haɗe, ko kuma iya mai iya ma'anar. Wal fardu nisbiyan idza ma wafaqa siwahu summi indahum ma rafaqa بتابع بوزن لفظ الواحد ومتن ما شابهه بالشاهد. Yace wal fardu hadisi fardi, wani ne hadisi fardi? Garib nisbiyan, ma'ana al hadisul garib. Shi a daman an nisbi suna kiransa kuma al fardun nisbi. To shi hadisi garib kuma garibun nisbi, Idza ma wafaqa siwahu, idan aka samu yayi daidai da wani hadisin, hadisi ne garib kuma garibun nisbi, ma'ana bin nisba li shakhsin fulan, ra'aytum, sai zama na cewa kuma an samu wani hadisin, to hadisin da yawa rakiya sai a kira shi mai bitabi'in. Shi wancan da ya rakiya sunansa mai tabi, ma'ana mutabi kenan. Zaka suna cewa wannan hadisin wa taba'u ala kaza fulan, wa taba'u ala fulanin. Misali, da an ci hadisin kurin a bisa malam wane, a bisa Shu'uba, ba duk isnadin ba shi da shi muke misali aka ko mun yi misali da isnadi da hadisi garibun nisbi da mai a samu wata shakhsiya ko kuma wani rajulun shakhsun bi ainihi, shi kadai ne mashahuri a isnadin. To kuma sai zama babu wanda ya rawaito hadisin, dama shi ne sharaɗin mai garibi a ɗaiɗai, ba wanda ya rawaito hadisin nan daga Shu'uba sai mutum guda ɗaya. A can ana bincike sai aka samu ga wani ma ya rawaito hadisin daga Shu'uba. Har yanzu dai kaga dai garaba tana nan nisbiyan. Waye babba a cikin isnadin? Shu'uba. Ɗazu abin da muka karatun mai tsaya kai shine ba wanda muka sani ya rawaito daga Shu'uba sai mutum ɗaya. To kuma sai yanzu muka samu ga wani wani shi ma mai kamar mutum ɗayan nan sunansa Zaidu, shi ya rawaito daga Shu'uba. Sai aka samu yanzu kuma ga wani wa ga Amru, shi ma ya rawaito daga Shu'uba. Kaga yanzu anan taba'a Amrun Zaidan ala maza? Ala Shu'uba. Ma'ana yayi masa rakiyar karbowa a wajen Shu'uba, kamar yadda da a karatun mu Zaidu kurun muka sani shi an so daga Shu'uba. To yanzu ga Amru ya masa rakiya, shine mutaba'a, ya an so din daga shi ma, ashe ya jiyo daga wa? Shu'uba. Kun ga hadisin har yanzu garib ne, garib nisbi, amma an samu wani mutum ɗaya mai kenan ya ƙara daɗuwa a maɗabaka ta ƙarƙashin shi wannan nisbi ɗin bin nisba wannan shaksiyar. An fahimta? Yawwa.
Ya samu hanya biyu kenan.
Eh, ya samu hanya biyu, amma dai ba wai babban hanya ba, saboda ai kaga ba haccan sama ba, iya daga daidai wannan malamin zai iya yiwa tun daga ƙasa da shi, amma dai iya wannan malamin ba ta haura shi ba. Dan da ta haura kila kuma ya fita da ai daga garibi sai kuma ya rikide koma iya ko aziz ko wani a makamancin wannan. Yana nan a matsayinsa na garib, kuma garib din mai nisbi, garib nisbi. To ai da tunda a fassarar garib ba shine ɗaya ɗaya ya rawaito ba, misali, ko biyu a wani gurin kaɗai, to aka samu ɗaya ne, sai gashi an samu wani kuma ashe mai ya sharaka wajen rawaito daga wannan malamin da aka ce garibun ne bin nisba lahu. Da muna tunanin Zaidi ne kaɗai ya rawaito daga ba daga Shu'uba, haka ne ko? Da muna tamanin Zaidu ne kaɗai ya rawaito daga Shu'uba, sai kuma yanzu fata bayyana lana annahu qad sharaka Zaidan madha man Amrun, alaysa kadhalik? Shikenan sai hadisi ya waye gari ya zama mai garibun ne, garibun ne nisbi, amma kuma yana da me? Yana da mutabe, ko a ce tabe, yana da me? Tabe. Za mu ji shahidi yanzu. Sai ya ce ma rafaqa bi tabi'in bi wazni lafzil wahidi, amma ya zama na cewa fa shi wannan tabi'in lafazinsa irin lafazin wane ne? Lafazin wannan ne. Ma'ana ya rawaito shi ne kenan bi lafzi la bi ma'anahu faqat. Daman ma dama ya rawaito da lafazinsa, ai ya rawaito shi da ma'anarsa kenan. In dai ka rawaito magana da lafazinta, ai ka rawaito ta da me kenan? Da ma'anarta. Idan kuma za ka iya rawaito ta da ma'anarta amma ba da me ba, ba da lafazin ba, to baya zama tabi'i har sai ya zama ya rawaito shi da me? Da lafazinsa, kuma ya sharaka wajen ruwaya daga wa? Daga shi wannan shaksiyar. Da fatan mun fahimta. To sai ya ce wa matunu ma shabahahu, na gyara ba ma shabahahu, ma shabahahu akwai alif. Idan kuma aka samu shi wani kuma ya rawaito wannan hadisin, jama'a muna fahimta? Shi kuma ya rawaito amma ba bi lafzihi ba, amma bi ma'anahu, shi kuma ya zama mai kenan? Shahid. Ka dinga karatu a cikin Bulugul Maram, zaka ga Ibnu Hajar yana cewa wa akhraja lahu shahidan ko walahu shahidun inda kaza, inda Abi Dawud. Me yake nufi walahu shahidun? Ma'ana walahu riwayatun ukhra ja'at lakin bi madha? Bi ma'ana. Bi ma'ana. Idan da ta zo da lafazinsa kuma ina nan a matsayinsa na mai fardun nisbi, ya zama mai kenan? Yana da tabi kenan. Walahu tabi'un, walahu mutabi'un, walahu tabi'un. تتبع الطرق لذين يدعى بالاعتبار نلت منه نفعا، وهذه الأقسام للمقبول قال بها جماعة الفحول، إن لم يعارض سمه بالمحكم أو مثله عارضه فلتعلمي. To malam kuma ya tsallaka gaba, kaga yadda ake cika karatu ko? Kaga al-i'tibar at-tabi ash-shahid, al-i'tibar ya fara magana akan ta, Ya fara kai rubuta a maudu'in, amma kuma akan ta ya fara magana? A'a, wannan ya danganta da kai, ba za a ce ma dole sai kai haka ba. A matsayinka na mai rubutu za ka iya buɗe babi da wani suna, to amma sai kaga ka jinkirta magana a kansa ya zo nihaiyan a ƙarshe, shi ya fi dacewa, to sai kai aikin. Da fatan mun fahimta. To sai dawo me itibari, sai ya ce tatabbu'ud durki, bibiyar hanyoyi, lizaini, ga wa'annan guda biyun. Wane ne guda biyun? Shahid da tabe. Ma'ana ka gano hadisin yana da shahidi ko kuma yana da tabi'i. To wannan bibiyar da binciken shi ake kira yud'a bil itibar. Kaga ya dace kaga ya kawo itibar a ƙarshe, tunda me? Tunda in ba a fara bayanin wa'ancan ba, za a gane zancen ba. Ka gane tabi'i, ka gane wato ainihin shahid, sannan sai a gaya maka kuma hanyar da zaka bi, wannan bahasin da zaka miƙe da yinsa, shine ake kiransa mai kenan? Itibari. Nilta minhu nafa'a, Allah ya sa ka samu amfani. Wannan addu'a ce malam ya mana, Allah ne addu'a ya maka, ka annaka wa anta kalqari, yace Allah ya sa ka samu amfani minhu, ma'ana min hadha al-i'tibar, Allah ya sa ka fahimce shi, ka amfani da shi. Sai mu ce amin kum. Wa hadhihi al-aqsamu lil maqbuli, wa'annan kasakashe, wa'annan kasakashe lil maqbuli, na hadisi maqbuli, wa'anne kenan? A'a, maqbul fa tun daga inda da kuma hadisi magana kan maqbul, sahih, hasan, haka ne ko? Sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li zatihi, hasanun li ghairihi, sai ba mardu. To shikenan, ɓangaren maqbuli kenan. To wa'annan kasakashe sai ya ce qala biha jama'atul fuhuli, wata jama'a cikin malamai gogaggu sun yi aiki da shi. In an ce qala bihi, fa'ala bihi, yayi aiki da shi kenan. Ya zo a cikin hadisin taimama, sai ce wa qala bi yadayhi hakaza. Cikin hadisin Ammar yake cewa ko akan sha'anin taimama, sai ce wa qala bi yadayhi hakaza, da manzon Allah yayi da ya shafo ƙasa, sai ya ce wa qala bi yadayhi hakaza. To wannan wa qalan kaka fassara shi mai, sai ya ce da hannayensa haka. Ai da ka fassara maza a kasa ganewa. Sai to hannu za a yi magana a larabci, in qala ce ta'addi da ba ma'anata mai kenan? Fa'ala. Sai haka da hannayensa. To yanzu an ce fassarin mene haka, ko sai a ce me? Kul qala bi yadayhi, in wani kake ba labari sai ce qulta bi yadayka hakaza, ma'ana fa'alta bi yadayka mai hakaza. Yanzu wannan qala bi yadayhi hakaza, qala bi yadayhi hakaza, qala bi yadayhi hakaza, duk sanda ka sarrafa hannayenka ko wasu jikinka, ba iya yadayka ba, duk wani abu sunayen gaban sai ka faɗe su, sai ka ce qala bi kaza. To idan suka ce wa qala bi hadha a'immatu min al ulama, to ma za ya'ni bi qala? Fa'ala. Malaman sun yi aiki, tun yi aiki da wannan magana. To alfuhul, asalin alfahal a larabci shine azzakarul qawi min kulli hayawan. Duk namiji a cikin dabba, banda mutane, a cikin dabbobi duk namiji mai ƙarfi shi ake kira, ai namiji ba mace ba, shi ake kira shi alfahal. Me alfahal? Shine a Hausa muke ce masa karo. Eh, karo ake cewa, ba wai karo karo na hada da an ce ayo wannan dabba tana da karo mai kyau. Me ake nufi? Hausa ce, tsohon Hausa. Karo shine namijin dabba, rago, sa, raƙumi, ɗan akuya, duk sunansa karo. Duk namiji a cikin dabbobi kuma ƙaƙƙarfa shi ake kira alfahal. To sai kalmar ya zamto ana amfani da ita ma akan abin da ya shafi duk wani gogagge, duk wanda ke da gogewa akan ilimi, waƙa, fuhulu shi'ri wal ilmi, sai a kira su mai alfuhul. Duk waɗanda suke gogaggu su ne alfa'iquna fihi kenan, almumtazun. Duk wanda yake fa'iq, ya zarta, ya zarce, ko kuma ya karansa ya kai tsaye, ko kamar da ake faɗa, to sai a ce masa fahal, ai fahalun min fuhuli shu'ara, fahalun min fuhuli shi'ir, fahalun min fuhuli ilm, ko kuma kurun min fuhuli ulama. To kaga nan sai ce jama'atul fuhuli. Me yake nufi da alfuhul a nan gurin? Al ulama alfa'iqun almumtazun, malamai fitattu ƙwararru. To sai ya ce in lam yu'arad sammihi bil muhkami. Hadisai ba duk hadisan manzon Allah ne suke ne mai ba masu cin karo. Akwai hadisin da yake ba wani hadisi da ya ci karo da shi, tunda manzon Allah ya faɗe shi ba a ƙara samun wani hadisi kuma ya zo ya me yana against din wannan hadisin, ba a samu ba. So ɗaya ma annabi taɓa magana akan wannan munasaba. To irin wannan hadisin kuma ya zamto sahihi ne, ya sunansa? Muhkam kenan. A Qur'ani ma akwai muhkam, abin da yake ba mai ba mutashabih ba. Sannan kuma akwai muhkam a Qur'ani, shine ayoyin da suke aiki yanzu haka, manso kuma mai an shafe. In an ce muhkam, ayoyin da a yanzu haka har yanzu ba a kansale su ba, ko hukuncin da ba kansale ba Qur'ani, sunansa muhkam kenan.
In ka an ce mansukh kuma shine abin da an ga hukuncin, ko lafazin yana nan ko ba lafazin ko da lafazin, amma an kansale qadiyar, to shine mansukh. Amma duk hukunce hukuncen muhkamal Qur'an, to wannan ko muhkamal ayat, to yanzu haka suna aiki kenan. To hadisi kuma idan an ce muhkam, sannan kuma daga cikin ma'anar muhkam a Qur'ani da abin da babu rikici a cikin sa muhkam, kamar yadda cikin Ali Imran ko muhkam, yawa muhkamat, duk abin da yake babu rikici a cikinsa, ma'ana kamar babu tashabuh. Yanzu kamar matsala akan abin da ya shafi sha'anin Allah yana da fuska, yana da kafa, yana tana cikin mutashabi na Qur'ani, ina cikin mutashabi na Qur'ani, tunda cewa duk da cewa ga kuma mai sahihin matsaya, amma duk abin da yake akwai misali kamar ya mutsa hazo a cikin sa, shi ake kira mai kenan mutashabi, wanda babu shine muhkam. To muhkam ta Qur'ani ta wannan fuska sun fi yawa akan mutashabi. An fahimta? Kamar Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa ina cikin mutashabi na Qur'ani, tare da cewa ga matsayin da take akai, saboda gano kafiyar ko tunani akan kafiyar, to shi kawo ta, shi zai zanto ya fitar da shi ga muhkam. Sannan kuma daga cikin ma'anar muhkam a Qur'ani shine ginin ayoyin da tsara su da zuba surorin da aka yi da mawdu'ai da mu'alaja ta qadiyat, qadaya da aka yi na Qur'ani suka yi kyau. Kitabun uhkimat ayatuhu, kaga muhkam shi ma wannan da wannan fuska. To hadisi in an ce muhkam, hadisin da ba shi da me, ba shi da mu'arid, hadisin da ba wani abu da ya zo yana karo da shi, shine in lam yu'arad samihi bil muhkami. Idan babu wani hadisi da ya karo da shi, ka kira shi muhkam. Aw mithluhu aradahu, ko kuma an samu hadisi irinsa ta fuskar inganci da kaza ya zo ya masa mu'arada, to a nan gurin falta'alami, kai sani, bi annahu in amkana al-jam'u faqul مختلف الحديث أولى فالتسل عن الأخير منها إن ثبت كان هو الناسخ. هكذا أفدا أجارة ناسخ كان هو الناسخ والثاني أتى في رسمه المنسوخ أو لم يعرف فارجع إلى الترجيح فيه أو قفي. ما لن يتي in muhkam ne ai ba magana wata matsala ko an wuce shi. To sai ce idan an samu mu'arada tsakanin shi da wani, to kuma wanda ya masa mu'arada nan fi bi martabatihi, matsayin su ɗaya. To sai ce to a nan ya za a yi shine bi annahu in amkana al-jam'u, idan hada su guda biyun kowanne ai aiki da shi zai yiwu, faqul, ka ce a wannan lokacin mukhtaliful hadisi, za a yi jam'un, haka ne ko? Sannan in an yi jam'un kuma ya sunan wannan hadisin? Hadisan gabaki da sun zama mai kenan kowanne mukhtaliful hadisi, da wanda ya mu'arada da wanda aka mu'arada da shi ya zama mai kenan mukhtaliful hadisi. Sai a yi aljam. Dama kuma suna cewa dariqatul jam aula min dariqatin naskhi. A hada hadisan guda biyu a yi aiki da su ya fi a ɗauki guda ɗaya, saboda akwai jin tsoro kaka mai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kuma wajibi ne a yi aiki da ta kila. Shine dariqatul jam'i aula min dariqatin naskhi. Ko sai at-tawfiq bainan nassain awfaqu wa aula min madha min an-naskhi, min jam'i bayawa min al-jam'i bainahu min an-naskhi. Domin naskin nan dole zai iya yiwa wancan din shi ma mai daga gurin wahayi ne daga gurin Allah, kuma ana buƙatar aiki da shi, kuma an dakatar da shi. Aula ko kuma babu mai babu yiwuwar jam'i, to a nan gurin ya za a sai ya ce faltasal, ka yi tambaya. Faltasal ma'ana faltasal kenan, kamar sa'ala sa'ilun ce ko ana cewa kuma sala sa'ilun. Kaga an kace filin yana tafiya sala ya salu, sai a ce mai sal, sal bani Isra'ila, daga sala ya salu kenan, sai aka ce sal bani Isra'ila. In kuma ya taso daga sa'ala ne ya salu, sai a ce mai kenan is'al, was'al alqaryata allati was'al. Kaga ba wacan bace wasal, fi'ili ya danganta daga inda ya taso. In daga sala ya taso sai zamto sala ya salu, sai a ce mai sal, shine to ya salu, kaga faltasal. In daga sa'ala ya taso sai zanto mai kenan ya sa'alu, mai kenan is'al. Faltasal, kayi tambaya. Na'am, faltasal, kayi tambaya anil akhiri minha, wanne ne na ƙarshe daga ciki, haka ne ko? Misali idan an samu misali kamar magana guda biyu kuma magana mai cin karo da juna, to sai a ga idan ba a munasaba ɗaya manzon Allah ya faɗe ta ba, wanne annabi ya fara faɗa? Wannan annabi ya faɗe ta a Makka, wannan ya faɗa a Madina, to kaga wanne ne na ƙarshe kenan? Wanne ne al-akhir? Na Madina. To shine faltasal anil akhiri minha in sabata, in ya tabbata shine al-akhirin, to kana huwa nasikha, Shi zai shafe wanne ne zai shafe? Almadani ko almakki ne zai shafe? Almadani shi zai shafe na Makka, domin na Makka shine mai almutaqaddim al'awwal, shi kuma mai na Makka shine almutaakhir, shine al'akhir na kai na Madina, haka ne ko? Sai ya shafe ne mai na Makka. Wasani ata fi rasmihi almansukhu, na biyun wato siffan mansuki za ta zo a kansa, haka ne ko? Aw lam yu'rafi, amma wannan sai idan an san me kenan, tarihi kenan, ma'ana sai an san date, ma'ana an san lokacin. Akwai magana kuma da ta zo ba a san lokacin da annabi ya yi ta ba, kuma maganganu ne guda biyu. Jama'a mun fahimta? Akwai wancan da zamu ce zamu wannan shine annasikh, wannan almansukh. Ai da akwai buƙatar sai mun me, sai an san in matsala an mata dating, an yi an wato an tarihinta. To idan ba a mata tarihi ba, ta ya za mu san wannan shine al-akhir, wannan shine al-awwal? Kaga babu kenan, shine aulam yu'rafi. To a nan gurin farji ila tarjihi, sai ka koma zuwa rinjayewa. Me rinjayewa? Shine ana komawa fuskokin rinjaye, mun karanta kusan guda 10 a lokacin da muke karatun nukhba. Fuskoki ne da dama. Misali ana iya kallon abubuwa ko ka'ida ta usul, sai a ga wanne ne am, wanne ne khas, sannan wanne ne misali kamar masala khasa, wanne ne masala amma, sannan marawaitan ne wanne ne suka fi yawa, wanne ne suka fi mai karanci, sannan wanne ne suka fi kusanta da malamin akan wancan, ma'ana cikin sabon kenan, wanne ne suka fi kaza akan wa'annan. Akwai fuskoki da dama da ake bi wajen wannan wujuhut tarjih, suna da yawa, mun kawo wasu daga cikin su. Idan shi ma fuskokin tarjihin duk ba za su yiwu ba, auqifi, ma'ana tawaqqaf, sai a yi tawaqqufi, sai a bar aiki a kansa, sai a dakata, sai a bar mukunci ko magana a kai sai an je lahira. Idan an samu karo, misali an samu magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi wato ƴaƴan arna, aka tambayi manzon Allah, ƴaƴan arna idan suka mutu suna ina? A wata riwaya Annabi ce suna aljanna tunda ba su kai lokacin zunubi ba. A wata riwaya sai manzon Allah ya ce suna wuta tare da iyayensu. A wata riwaya sai manzon Allah ya ce shi ma bai san me Allah zai musu ba sai an je lahira. To a nan gurin kaga ƙarshen matsala shine mai kenan? Tawakkuf. Saboda kaga idan ka ce suna aljanna, to ya zaka yi da riwaya da ta zo ta ce kuma suna wuta? Kuma ita ma riwaya ce sahihi, hadisi ne sahihi mu kam kamar wancan, an hadisi ne sahihi wato ainihin kamar wancan. To shi sa tawakkufin sai aka fi tawakkufi a kansa. Me tawakkufi? Shine matsalar da Annabi ya ɗauka aka yawwa ya ci karo, an yi ƙoƙari a aljam'u bai yiwu ba, a yi tarjihi bai yiwu ba, sai a yi mai kenan? At-tawakkuf. At-tawakkuf. Kuma haka Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ba kowace mas'ala ko kowane abu sai an fitar mata da hukunci ba, ba wannan ba abu ba ne ba. Ko lalle sai an ba da amsa kuma a ce ita ce kurin amsar da za a riƙa, ba lalle ba ne ba. Akwai matsala da dole sai an haƙura, sai an je lahira sannan za a santo an amme an kaza, domin wannan wasu abubuwan namu ba su fito mana fili ba. Mun yi hukunci da abin da ya bayyana a gare mu ne, amma haƙiƙa al'amarin yana gurin Allah subhanahu wata'ala, shine wanda yake mafi sanin abin da yake a ɓoye da kuma haƙiƙa al'amari. Yasa manzon Allah ya faɗa, mutane kuna zuwa ku kawo min hukunci, wani a cikin ku ya fi iya magana akan wani. Duk wanda ya zo ya min daɗin zance ko da iya magana, ya gwada min iya magana, na ɗauki haƙƙin wani na bashi saboda shi ya fi iya shirya magana ya faɗi magana, to ya sani cewa na ɗauki wuta na bashi ne. Ran alƙiyama zai mai yaro da wannan kayansa. Akwai wanda gashi zai je kotun shine da haƙƙi, amma saboda bai iya magana ba ko kuma bai san kan yadda za a yi shari'a ba, haka dole za a cinye shi, za a danne shi. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shi ma hukunci da menene zahiri, abin da ya bayyana, haka ne ko? Saka akwai hakikanin kamar da ake cewa wata shari'a sai a lahira. To haka ne, akwai wasu abubuwan da lalle yadda suke tafiyar da su yadda ya kamata sai a wajen Allah subhanahu wataala. To alhamdulillahi rabbil alamin, sai mu dakata a wannan adadin wa fiya da qadari kifaya.